Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu a cikin sauƙi.
Jama'a masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin shirin namu mai suna labaran ƙirƙira, wadda One Arewa TV ya ɗauki nauyin kawo muku. Har yanzu dai muna cikin littafin nan ne mai suna Ashe Kai Ne Mijina, wadda Hauwa M. Jabo ta wallafa. A shirin da ya zo kafin wannan, mun tsaya ne a inda suka tafi gida, sun je sun ma Inna bayani, ta yi tagumi bata ce komai ba. To a nan muka tsaya, yanzu za mu ƙarasa. A nan aka zauna ake tambaya ta da wani dalili ya sake ni. Yaya yake cewa ko dai da Nihal kuka samu saɓani. Na ce a'a, na rasa abin da zan faɗa. Na sake fashewa da kuka. Shi kam yaya ya rasa abin faɗa, sai kawai ya tashi ya fita abin shi. Na yi kuka na, Inna dai ta ga kukan ba mai ƙarewa ba ne. Ta zo tana rarrashi na har na yi shiru. Guraren magariba yaya ya dawo ya same ni. Na ɗan saki jikina, bai ce min komai ba. Har zai fita, Inna ta kira shi, ta tashi ta shige ɗaki, ya bi ta a baya. Ban san me suka tattauna ba. Naga sun fito abinsu. Ya ƙara wuta, Inna bata min magana ba, ni ma ban ce musu komai ba. Har na yi kwana 2 a gida. Ina duba wayata da yake na ɗan saki jikina kaɗan kuma na warware rashin lafiyar da na yi don ina shan magani a kan kari. Ina karanta wani Hausa novel a group ɗin Hauwa M. Jabo. Sai wata ta ce a mata sending ɗin wani pic. Ina dubawa kawai na ci karo da hoton takardar sakina da na ɗauka zan nuna wa Din lokacin don ina son in yi surprising ɗin shi. Sai ya ci min mutunci, ya ce ba ni ba shi. Dama na nuna mai tun lokacin zai gane tunda rubutunsa ne. Sai na ji maganar yaya da Inna, da guduna na fito na nuna wa yaya hoton takardar sakina. Yana dubawa bai ce komai ba. Ya ma Inna bayanin takardar. Inna ta ce sai na faɗi dalilin sakina. Na ga dai ɓoye-ɓoye ba nawa ba ne, sai kawai na bayyane musu komai. Na gaya musu bai taɓa kusanta na ba. Yaya ya kalli Inna, Inna ta kalli yaya cike da mamakin maganata. Sai Inna ta yi ƙarfin hali. Ke dan mijinki ya sake ki, kada ki maida mu mutanen banza. Ina son ki ce cikin da kike da shi ina kika same shi? Ko kin ɗauka ba mu sani ba? Ko kin ɗauka idan har baki faɗa mana ba mu ba za mu gane ba? Ki canza wata ƙaryar ba wannan ba. Inna ta karkaɗa zaninta ta ƙara gaba ta bar mu da yaya. Ya juyo ya kalle ni, ya zo kusa da ni ya zauna. Ya dafa kafaɗata. Naziya, ki yi magana, ki faɗi gaskiyar abin da ya haɗa ki da mijinki. Wani abin da ya haɗa ki da mijinki. Babu wani sharri ko ƙarya ko ƙage, duk bai taso ba. Ki faɗa min gaskiya, kin ji autar Inna? Na fara rantse-rantse akan ba abin da ya taɓa shiga tsakaninmu da shi. Iya abin da na faɗa shi kenan, ba wani ciki da nake da shi. Kawai dai na yi jiki ne. Hatta honeymoon da muka je kowa daban ya tafi abin shi. Haka dai na yi ta tona asirin zamanmu, amma ban faɗi yanda muke da shi ba. Yaya kam ya gamsu don bai san ni da ƙarya ba. Dama shi bai ga ciki ba. Inna ta ba shi labarin cikin wacce aka ce tana da shi. Ta ce ba haka ba ne, meye nasu na ƙaryatawa? Ya shiga suka yi magana da Inna, ya fito ana maimaita maganar cike da jimami. Za mu jira su zuwa ƙarshen sati. Idan har danginsa ba su ce mana komai ba, za mu je mu kwaso kayanki.
Dan ba komawa zaki yi gidan nan ba. Nura da Nihal sun rasa yanda za su ɓullo wa lamarin. Nura dai kam ya dawo kamar wani almajiri, sai tarin ƙasusuwa da ya tara. Duk wanda ya gan shi a da ya gan shi yanzu ya san yana cikin wani hali. Su kitsa su warware duk yanda za su bijirowa iyayen zancen saki ba tare da tonon asirinsa ba a maida Naziya, sun kasa samun mafita. Nura ya rasa yanda zai yi, ba wata mafita da yake da ita idan har ya ce bai taɓa kusantar ta ba, to cikin na uban waye? Ga son duniya ya ɗauka ya ƙwallafa wa cikin nan. Hawaye ne suke gangaro mai na nadamar abin da ya aikata. Nihal har ta saba da ganin kukan uncle ɗinta, tun tana mai kallon mai jinnu har ta gane tsabar son da yake yi wa Naziya ne da damuwar da yake ciki. A ƙarshe sun yanke shawarar kada su gaya wa iyayensu. Ita Nihal ƙarshen wannan satin zata je gidan su Naziya su yi magana. Ka ji wauta irin ta yara, wai Nihal zata je biko. Naziya dai kam Inna ta yarda bata da ciki tunda bata ga cikin ba yanzu, kuma alamomi sun nuna haka, tunda lokacin kullum idan sun yi waya da Nura, daga ya ce baya gida sai ya ce yana kan hanya, sai ya ce tana bacci ko tana sallah. Haka dai bai taɓa baiwa Naziya sun gaisa ba. Kullum kwana kwana, kullum kwana kwana yake mata. Shima Yaya ya yarda dan shima kusan haka ta faru. Ya kira Naziya, "Ina Nura?" Tace baya gida. Ya kira Nura, "Ya Naziya?" Yace tayi bacci. Bayan daidai lokacin suka ƙara waya, yayi tunanin wani abu, sai dai bai kawo komai a ransa ba. Haka dai kowa ya riƙa faɗin albarkacin bakinsa. Naziya baƙin cikin wulaƙancin da Deen ya mata yana damunta, amma ba halin faɗa don ita ta janyo wa kanta, sonsa ya rufe mata ido. Yanzu ga abin da ya mata, ta sha alwashin duk wanda ya kuskura ya zo gidansu sai ta mai kaca-kaca. Yau suka shirya kwaso kayanta da la'asar. Guraren 2 sai ga Nihal a gidan Inna. A gidan Inna dai kam bata gane ta ba, tace gun Naziya ta zo. Inna ta kira mata Naziya ta shige ɗakinta. Naziya ta fito da fara'a, wa zata gani? Maƙiyarta Sista Kadi. Naziya ta wani ɗaure fuska, ta sha magani, ta zauna akan hannun kujera. Ta ɗora ƙafa ɗaya akan ɗaya tana girgizawa, tana shan sweet. Sis Kadi ta gaishe ta, ta amsa da lafiya a taƙaice. "Gunki na zo, Anty Naziya, idan zai yiwu mu shiga daga ciki." "No, nan ma is okay," Naziya ta bata amsa ba tare da ta kalle ta ba. Ta haɗiye yawu, ta yi ƙasa-ƙasa da murya. "Dama anty akan maganar." Ta dakatar da ita da hannu. "Don't ever call me your auntie. I'm not and I will never be the one. I can hear you, go ahead." Ta ƙara kawar da kanta gefe. Nihal ta yi ajiyar zuciya. "Dama akan maganar uncle ne na zo don Allah." Nan ma ta ƙara katse ta. "Shut your mouth up, you thinkless. Due to this most disgraced embarrassment matter you already done to me and you are irrespective your mannerless uncle do, but you came with another obvious lunatic thinking. To let me tell you, ki je ki faɗa wa ashawon uncle ɗinki idan ya isa ya zo da kanshi. Ke ba ni da lokacinki, wawaye kawai." Ran Sista Kadi ya bala'in ɓaci. Ta ji maganar har cikin ranta, ta sosu kuma ta ji haushin maganganun Naziya, amma ba wanda ta iya ta zo gyara ta yi ɓarna. Ta ɗago ta kalli Naziya, ta ga yadda ta ɗaure ta ɗaura fuska, ta sha jinin jikinta, ta rasa abin faɗa. Can Naziya ta juyo. "Get out of this house before I disgrace your personality now. Thinkless, stupid people. You have to go and find an approach of manners and valuable of any mankind as wasting to you. Oya, ga hanya."
Ta nuna ƙofa, "Get out!" Ta faɗa da tsawa. Siskadi ta gama ƙulewa, ta san idan har ta ci gaba da zama komi zai iya faruwa. Za ta iya ci mata mutuncinta, abin da kuma ya fi mata komai. Ta ɗauki jakarta ta fita. Kamin ta fita ta juyo, tsakin Naziya ta ji tingles kawai. Naziya ta sani sarai Siskadi ba ta son tsaki. Ta sha faɗa da mutane a secondary school akan tsaki, don kuwa da ka mata tsaki gara ka waska mata mari. Har ta tsaya sai kawai ta wuce rai a ɓace. Ta faɗa mota ta ja da ƙarfi. Tana fitowa gidan ta ja ta tsaya tana kuka. Lallai Naziya ta ci mata mutunci. Da yake ta san weak point ɗinta, shi yasa ta mata haka. Anya za ta iya cika alƙawarin da ta yi wa uncle ɗinta kuwa? Da wuya, dan bata ɗaukar raini gun kowa wallahi. Ta share ƙwallarta ta ci gaba da driving kamar zuciyarta ta fito don baƙin ciki. Ita za ta cire hannunta don ta san Naziya da bala'in tsiwa, komai za ta iya yi. Idan kuma ta juya wa uncle ɗinta baya, wa zai taimake shi? Ɗayan zuciyar ta ce wanda ya sa ya sake ta ya taimake ta. Siskadi tana tafe tana tunani yadda za ta yi. Ƙarshe ta yanke shawarar zame hannunta daga lamarin baki ɗaya. Ko banza, bata san abin da ya haɗa su ba. Ga rainin wayo irin na Naziya da ba za ta ɗauke shi ba. Ta yi ta yi uncle ya faɗa mata abin da ya haɗa su, sai dai ya ce, "Just help me, Nihal." A hakan za ta yi helping ɗinsa bata san abin da ya haɗa su ba? Kawai zan koma gida ne bana ganin sa ma bare ya bani tausayi. Da wannan tunanin ta isa gidansa, ya isa gidansa ko da ta isa gidansa, ko da ta je ta tarar baya gidan, ta tattara kayanta ta yi gidansu. Mamanta na ganinta ta ji tsoro, kar dai kun sai da hali da matar uncle ɗin naki. Da yake ke Nihal baki da hali, ga zuciya kamar ta kashe ki. Na ga fuska duk a turɓune. Siskadi ta yi murmushi ta nemi guri ta zauna. To Umma, yau baki canka ba. Ta kwashe duk abin da idonta ya gano mata ta faɗa musu, kuma lallai alamu sun nuna bai ma taɓa ganin ta ba, ita ma haka. Bai ma taɓa ganin ta ba, ita ma haka. Maman Nihal ta yi dariya, ke fa har yanzu yarinya ce. Wataƙila saɓani ne ya haɗa su, amma mace har da ciki ki ce ba su taɓa ganin juna ba. Nihal dai ta yi ƙoƙarin yi wa Umma bayani. Ta yi ƙoƙarin yi wa Umma bayani har sai da Umma ta gamsu da dalilan da ta kawo mata, don kuwa ta ji har ya sake ta da kuma ta faɗa mata da bakinsa ya faɗi ya sake ta ɗin. Amma kuma Nihal ɗin ta ce abin.